Makami ko da bai kama kowa ba, aka samu mutane sun tare hanya suna fashi da makami, idan aka kama su, to ga hukuncin da za a musu: ko a yanke musu hannaye, ko a tsire su, ko kuma wato a kore su daga gari. Malamai suka ce a wannan zamani kora daga gari shine life imprisonment, don ba za a haifi mutum a garin nan ka kore shi ya tafi garin wasu bayi ko? To saboda haka tunda babu wannan, to sai a dawo da shi a gidan yari. Shine ma'anan wato an yanke masa hukunci. To sai hukuncin 'yan daba. Ina 'yan daba masu ba mutane tsoro da makamai, masu ba mutane tsoro da makamai. Kun ga wani ɗan daba a Kaduna da aka kashe kwanan nan ko? Ɗan damisa ko? Ya ɗan damisa ya shahara harkan daba, yana da yara, yana da mabiya. Kun ga yadda yara suka je jana'izan shi. Yanzu ɗan daba ma ya zama abin sha'awa ne. Al'ummarmu tana cikin haɗari jama'a, al'ummarmu tana cikin masifa. Yanzu daba kamar mun zo a Kano, faɗan daba unguwa-unguwa ake yi. 'Yan waɗannan unguwa da waɗancan unguwa suna da faɗan daba. Allah Maɗaukaki kawo mana mafita. To shi ɗan daba idan an kama shi, gwargwadon abin da ya yi na ɓarna shi ne abin da za a yi masa. Irin makamin da aka same shi da shi na ɓarna, da kuma an aka bincike shi aka ji ya yi ɓarna, ya kashe mutane, to hukuncinsa shi ma kisa ne. Idan ya raunata mutane, hukuncinsa shi ma raunata shi za a yi. Saboda haka al'amarin yana da ban tsoro. Jabir bin Abdullahi ya rawaito hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ci amana na dukiyar da aka sa shi a ciki ya tsare, kuma shi ya ci amana dukiyar, to ba a yanke masa hannu. Haka ɗan wato mai ƙwace ba a yanke masa hannu. Haka ɗan sane ba a yanke masa hannu. Duk waɗannan mutanen ba a yanke musu hannu. Waɗannan hukunci ake musu daidai da abin da suka aikata. Za a yi bincike ne a ga abin da mutum ya aikata, sai a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Kisa ake son mutane ya zamanto suna da jarunta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk mutumin da aka kashe shi a ƙoƙarin ƙwatan dukiyarsa, ya yi kokowa da ɓarawon, ya samu nasara akan ɓarawon, to ɓarawon in shi kashe ɓarawon, ɓarawon ya zama ɗan wuta. Idan kuma ɓarawon ne kashe shi, shi mai dukiyar ya zama ɗan aljanna. Saboda haka ya yi shahada ne. Wannan ana koyan mutane jarunta ne. Kar mu zama kamar mata kawai. A irin matsayin da ka ga ba za ka cutu ba, to ana son ka nuna jarunta. Mutum ɗaya ne ya tare ka ya ce maka waya, shi kaɗai, sai kawai ka ce gashi. Amma idan sun kai su uku ko su huɗu, haka sai ka abun nan. Amma yau mutane gaba ɗaya an zama kamar mata za a ce ko? Ba inda ake ɗan kazar-kazar. To ana son mutane su yi kazar-kazar. Shugaban sojoji na Najeriya ya yi kira kwanan nan akan mutane su koyi dabarun kariya, amma da farko duk ba a fahimce shi ba, ko mu nan ba mu fahimce shi ba, sai da ji bayanan shi daga baya.
Ba dabarun yaƙi yake magana ba, dabarun kariya. Dabarun kariya ko tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana koya musahabbai wannan dabarun kariya da dabaru na tsira, yadda za ka iya ninkaya, za ka iya gudu, za ka iya sukuwan doki, duk dabaru ne na kariya. Ƙasashe irin su Koriya, irin su China, irin su Japan, su ƙa'ida ne ma mutum ya koyi dabarun kariya. Libya a lokacin Gaddafi wajibi ne, yadda ka san NYSC, idan ɗan makaranta ya gama makaranta ba za a sallame shi ba sai ya ja ya koyi dabarun kariya. Mu yanzu kaga muna da NYSC, idan sun kare ana koya musu wasu 'yan dabaru na ɗan motsa jiki da ka abin nan, koya musu tsalle-tsalle, sojoji suna koya musu. To kaga ya kamata dinga koya musu dabaru na kariya. Idan mutum ya bullo maka ta nan, ya za ka yi ka kare kanka? Ba wai kana jiran ɗan sanda ya zo ko soja ya zo ba. Sojan Najeriya gaba ɗaya guda nawa suke? 'Yan sandan Najeriya gaba ɗaya guda nawa suke? Saboda haka ana so a koyi dabarun ya kariya. A wannan wani ɗan agaji kamar shekaru, na yi maganar sa nan, kamar shekaru 2 ko 3 da suka wuce, suna tafiya Kaduna motan fasinja, suka game da 'yan kidnappers, suka tare su mota biyu wajen su 30 da wani abu, suka kora su daji, suka tara su a gindin wata bishiya, suka bar mutum ɗaya da bindiga ya gadin su, ya ce duk su hukunta. Ɗan agaji ya kwanta. Kasan suna da training na dabarun abun nan. Da ya wani juyi wani juyi, ban san irin juyin da ya ba, sai ga shi ya cakumi bindigan ɗan kidnappers, ya ƙwace a hannunsa, ya masa haka, ya kora da wayannan mutanen 30 da wani abu da ɗan kidnapper ɗin, ya kai su bakin titi inda sojoji suke patrol ɗin nan, an gane, ya kai su gaba ɗaya. Wannan training da ya bai amfani ba? Ya amfani. Ya kawo sojin soja, sojin suka dinga mamaki, kai ka ɗan sanda ne ko? Ya ce a ɗan agaji ne, ɗan agaji ne na Izala. Ko yanzu a kai gan ɗan agaji, shi sa ake musu training ai, ɗan tsalle-tsalle nan da waye da suke fara ce waye, ashe yana da amfani. Akwai wata mata a Kano, ko shekara ba a yi ba, wani matashi ya shigo gidan da mai gidanta baya nan da wuƙa, ya zo same ta da yarta ƙarama a cikin gida, ya ce ta tarkato wayoyin gidan gaba ɗaya ta bashi, ya tsare ta da wuƙa. Matan nan ko 'yar agaji cewa sani ita ma, da ta wani kwance-kwance ta make wannan yaron da ya faɗi, ta ɗauki wuƙar, suka kama kokowa, ta caka masa wuƙar, a nan ya faɗi. Saboda aka yi je kira, ta ji ta kira, buɗe ƙofa, ta sanar da mutane, aka zo aka ɗauke shi aka yi asibiti da shi. Kaga mace ce fa wannan. Haka ake so zamanto, kakka zama kawai hakan nan ta bakin nawa ce wai kyanwar lami ko me, zaman kai ma kana ɗan kazar-kazar ɗinka. To wannan shi yana da kyau, yana da kyau. Saboda haka yanwa haka masu sai da kayan maye akwai hukuncin da ake musu a musulunci. A musulunci haramun ne a sai da kayan maye. Wanda ke sai da kayan maye akwai hukuncin da ake masa, amma shi ma ba na kisa ba ne. Za a yanke masa hukunci ne na tahziri, a gargaɗe shi. Haka ba a noma kayan maye kamar ganye sai idan akwai amfanin da ake da shi. Domin ganye da mutane suke sha ake ce mata ganye, ai ba an noma ta dama don a sha abu ba ne ai. A tayo akwai amfanin da take yi. Idan aka samu wani ganye yana da wani amfani, To sai a noma shi akan wancan amfanin, amma ba akan yadda mutane su sarrafa shi ba. Saboda shi kayan maye, abubuwa da yawa za a mai da su kayan maye. Yanzu ba ga magani da ake da su, maganin tari, maganin raɗaɗi, ai ba don kayan maye aka yi ba ko? Amma mutane ne suke mai da shi kayan maye. To don mutane suna sha suna maye, ba za su a daina yin maganin tari ba ko? Ba za su a daina yin magani na raɗaɗin ciwo tunda mutane suna sha su zama sun yi maye ba. Sai a yi ƙoƙarin a tantance waɗanda aka kama su da shi don su yi maye, a hukunta su. Wanda suka noma domin magani, sai a bar su su yi abin da suke da niyan za su yi da shi. Yan uwa masu girma, addinin Musulunci ya tanadi wato haƙoƙi 18 na ɗan adam a duniya. Kowa yana da ‘yanci. Musulunci ya baka ‘yanci guda 18 a wannan rayuwa ta duniya.